Wanzan, ka yi suna a wurin sai da magungunan gargajiya. In fact, wannan dalilin ya sa ake kiranka Wanzan. Menene dalilin da ya sa ka fara sai da magungunan gargajiya?
Ina da dalilai da yawa sosai masu ma'ana ko masu mahimmanci, masu tasiri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A dalilin da yasa na shiga maganin gargajiya, shi na gada, kuma na gaji aikin wanzanci tun gun iyaye da kakanni, muka taso muka ga ana yi. Domin ta baki Hausawa suka ce wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. To mu kuma shine muke bin wani al'ada da muka gani a gida ana yi tun iyaye da kakanninmu. Muka fara harkar wanzanci, daga nan kuma muka shiga maganin gargajiya, muke taimaka ma al'umma bayan Allah bataliya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maganin mu haƙiƙanin gaskiya a Najeriya nan ya yi nisa da yawa. Domin duk inda ka shiga in kana yawo za ka ga maganin mukan mu akwai tambarurrukan wanzanci da komai a ciki, kuma ɓangaren sanyi akwai basir ko farfaɗiya ko mutumin da aka yi wa jifa ko sammu ko makaru, dukkan muna ba da wannan taimako, kuma da izinin manzon Allah ana samun biyan buƙata. Al'umma suna kiran waya, suna godiya, suna sa albarka. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mai godiya da sa albarka. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ba mu dama da iko, domin ba iya mu bace. Domin shi maganin da ka gani irin wannan, duk mutumin da ya ce ma yana da garanti, ba haka ba ne ba. Komai sai Allah ya zo, mu dai muna bayawa Allah kuma yake ba da dama da iko ake samun biyan buƙata.
Amma wane magani aka fi nema a wurinka, wanda anytime ka fito mutane shi suke dandazon nema a wurinka?
Eh, yawanci gaskiya maganin da aka fi nema a guri na, kusan in ce ma ni duk gaba ɗaya ana yawan neman magunanuka a gurin mu, amma dai maganin da muka fi ba da shi sosai, wanda ya ɗagu sosai ya ɗaga mu a Najeriya nan aka san da mu, yawanci akwai za ga wani gaba yana ƙanƙancewa haka, ko kuma saurin saduwa da iyali minti 1 sakan 2, duka muna ba da wannan taimakon. Sannan akwai wani maganin da muke ba da wanda ake kiran shi ɓangaren file, ko da fayil ɗinka ya fito ko kana sa hannu, duk muna ba da wannan taimakon. Ko kuma kana da mata a gida da take da jiyan farfaɗiya, ko mutumin da aka yi wa jifa ko sammu, duka muna ba da wannan taimakon. Amma maganin da aka fi kiran waya a kaina, in na ba da magani nakan yawan samun nasara gaskiya, wannan na fi jin ƙarfin ba da shi, musamman ɓangaren saduwa da iyalin nan.
So, amma mutane da yawa suna ganin cewa maganin gargajiya yawancinsu ba su da prescription, babu ka'idan sha, mutane kawai suna sha ne haka nan kawai kara zube. Naka yana cikin irin magungunan da shi ma ba shi da prescription, bai da ka'idan sha?
Alhamdulillahi, ka san mu masu magani a ƙasa mun riga mun yi yawa. Wani bai san maganin da zai ɗauka ya baka ba, zai ɗauki magani ya baka ba ƙa'ida ba komai. To amma mu maganin da muka fi ba da gaskiya sai mun tabbatar da mun tantance wannan magani, in mun haɗa zai baka maganin kaza, wanda zai baka maganin kaza, kuma yana da ƙa'ida. Kowane magani da za mu ba akwai ƙa'idar ɗinsa, akwai yadda za ka sha shi, kuma in ka bi wannan doka insha Allah ana samun biyan buƙata.
To me contact ɗinka?
Muna da phone number. Akwai phone number na, akwai address duk gaba ɗaya. Akwai phone number 080 35 20 63 97, namba na kenan. Akwai address ɗinmu gurare da dama. A Kaduna muna da babban ofis ɗinmu nan bakin Dogo. In ka koma jihar Kano, nan ma muna da reshe, muna da babban ofis ɗinmu, akwai muna da shi a Ungogo Mil 9, sannan muna da shi a Rijiyar Lemo. Sannan in ka dawo nan cikin Anguwa Uku, nan ma dai muna da ofis ofis ɗinmu. Sannan in ka shiga Hotoro, nan ma muna da ofis ofis. Sannan in ka dawo Zoo Road, daidai in ka shigo ƙarƙashin gadon nan ka hauro sama kafin ka ƙarasa Shoprite nan, nan ma akwai babban ofis ɗinmu inda aka fi samu mu kenan.
Yeah.